Malam, ina miƙa ta'aziyya ta yaya a gare mu, da fata Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyauta bayansa. Namu zuwan kuma Allah ya kyautata shi.
Amin.
Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin, amin.
Wato gaskiya Ƙwarai, lokacin kusan da abin da ya faru ina fita daga Kaduna, so kuma na sa in na dawo insha Allahu zan dawo, sai in zo insha Allahu in wa malam ta'aziyya.
Amin, amin. Bari a gama ta'aziyya.
So na gode wa Allah da na cika wannan burina.
Allah.
Kusan Malam Abubakar ya sani, ko da yaushe kana cikin malaman da muke ƙarewa fatan alkhairi, muke kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka darajarsu.
Amin.
Saboda wallahi malam, ba don komai ba, kullum fuskarka a cikin annashuwa take. Wannan ya nuna mana cewar ko da wani abu aka yi maka za ka mayar da bayani, za a ganka kana murmushi, kuma kakan ɗauke zafin duk abin da ake ma ka mayar da wannan abu mai kyau wajen bayani ko wajen magana. So wannan duk mun sani, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da mayar da mai kyau yayin da aka ma abin da ya ɓata ma rai ko mara kyau. To wannan malam kusan shine ni halinka da na fahimta. Ina godiya ga Allah gaskiya ƙwarai da gaske samun ka a cikin malaman da ko da yaushe in na gamu da bidiyon ka, in ya kai minti nawa to zan ajiye, ko bana gani ina saurara har sai na gama, saboda ina ƙaruwa ƙwarai da gaske. Sannan ina jin abubuwan da suke amfana mana, musamman ku ne wanda kuka rage mana, wanda babu son rai a cikin al'amura. Wannan muna roƙon Allah, Allah ya yawaita muku tsawon rai.
Amin.
Ubangiji ya ba ku ikon kawo maslaha tsakanin ragowar malamai baki ɗaya.
Amin.
Allah ya riƙo da hannayenku.
Amin.
Allah kuma ya ƙara jaddada rahma ga kabarinsa.
Amin. Amin, amin.
Mun gode, mun gode malam da wannan dama da aka ba mu.
Amin, amin.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi wa sallim. Bayan haka ɗan uwa Alhaji Muhammad Naziru Sarkin Waƙa da tawagar da suka rako ka domin ku nuna mana jimami da alhini da nuna damuwa na rashin Muhammad Awwal, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina maka addu'ar fatan alkhairi, kuma ina roƙa maka Allah ladan da Allah yake badawa ga wanda ya yi irin wannan aiki na alkhairi, Allah ya sa maka ladan a cikin ayyukan alkhairinka.
Amin, amin, amin malam.
Yanzu ka zo lafiya, ka sai mai ka sa a motarka, ka biyo hanya, ka ɗauko abin abokan tafiya, ina roƙa maka Allah, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, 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 amin.
Kuma ina so in ƙara gaya maka, kaga kamar yadda kake saurare na, ni ma ina sauraren ka.
Na godiya ƙwarai malam. Na godiya.
Na karanta waƙa a makaranta. Lokacin ina makaranta na karanta harkokin waƙe-waƙe da dalilansu da makamantansu. Kuma a abin da na taɓa karantawa, a cikin wa'inda suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Hassanu bin Sabit, mawaƙi ne.
Wanda idan wasu kafirai suka yi ma manzon Allah zambo ko jafa'i, sai a umarci Hassan bin Sabit ya masu raddi, ya masu kalmomi daban-daban. Ga Muhammad Jamilu ɗan masu kuɗi, gashi kusa da ni. Yanzu nike sauraron wata waƙa da ya yi yanzu ɗin nan, sai ina ba shi shawara, ina cewa to kullum in ka zo za ka ƙulla waƙe, ka fara godiya ga Allah, sannan kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ka shigo da abubuwan da kake. Yanzu yanzu nike ba shi wannan shawara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce wa inna mina shi'iri la hikima, lalle a cikin waƙa akwai hikima. A wasu lokuta idan gwamnati tana so ta miƙa saƙo ga al'umma, takan yi amfani da malamai, takan yi amfani da mawaƙa don a isan ma da al'umma saƙo. Lokacin da aka canza kuɗin Najeriya, a lokacin saboda mutanen da ke karkara da ƙauyuka, sai aka sa mawaƙa suka yi waƙe-waƙe daban-daban suna faɗin yadda kalar kuɗaɗen suke. Kun ga kuɗin Najeriya, naira tana da alama kaza da alama kaza, naira 10 tana da alama kaza da alama kaza, naira 20 tana da alama. A waƙe, wani bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wannan alamomin da za a faɗi da su ne za a iya faɗakar da shi ya gane bambancin naira 20 da 50 da 10 da naira 5. In ba ta wannan ba, ba ka da hanyar da za ka koya mashi. Su Sardauna a zamaninsu da suka ga an kunno kai ana so a danna arewa a wancan lokacin, sai aka umarci irin su Shata da makamantansu su yi waƙe-waƙe don 'yan arewa su farka. In da ku tuna, Shata ya miƙe yana "Ku tashi mu farka 'yan arewa, ku san bacci aikin kawai ne." Ya ce wai shi ɗin nan Shata na Yalwa tun da ya farka ba ya dannu. To da ire-iren wa'innan abubuwa faɗakarwa ne. Ɗaya kuma yana "'Yan arewa ku bar bacci, Najeriya mu akwai da." To a nan abin da nake nufi, na san bambance-bambancen waƙoƙi na Larabawa da na Hausa da kalmomin da ake shigowa a ciki. Fatanmu ku ɗinnan kuna daga cikin wa'inda al'umma suke sauraro. To kuma ku yi amfani da basirar ku da nau'in abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba ku, ku yi amfani da shi kamar yadda na faɗi, ku zaburar da 'yan arewa da musulmi a matsayinmu na musulmi, mu farka mu gyara wasu abubuwa da wasu abubuwa na ɗabi'unmu. Kowa akwai irin hanyar da zai iya bi ya amfani da ita ya gyara ɓarna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga ana ɓarna ya canza da hannu, in bai iyawa ya canza da baki. Canza ɓarna da baki aikinmu ne mu masu wa'azi da 'yan jaridu da ku masu isar da saƙonni da waƙe-waƙe. To kaga in muka ɗau kowa, ni a tawa fahimtar, duk wanda ya ɗau wata hanya da Allah ya ɗora shi a kai, ya yi amfani da ita don faɗakar da al'ummar musulmi su gyara wani abu, to za ka ga cewa gwargwadon irin yanda ya bi wannan hanyar, gwargwadon irin niyyar shi, gwargwadon irin abin da Allah zai masa. Saboda haka nike godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da wannan ziyara da ka kawo da kuma wannan jimami da aka taya mu. Ina roƙa maka Allah, Allah ya maka albarka.
Amin.
Kuma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara maka basira.
Amin.
Kuma gaskiya mun ji daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske, Allah ya sa a mizani.
Amin wala.
Alarama Ismail, zo Ka yi ma shi Malam Muhammad Nazir da abokan tafiyar shi addu'a, da fatan da Allah ya kawo mana su lafiya, Allah ya mai da su lafiya.
Amin.